To a Najeriya ma ambaliyar ruwan na ci gaba da yin barna tare da yin sanadin mutuwar mutane da dama. Jami'an hukumar bayar da agajin gaggawa a ƙasar sun ce akwai fargabar ta yiwuwar ambaliyar ruwan za ta ƙara muni a makonni masu zuwa, yayin da ake hasashen za a samu ƙarin ruwan sama sosai a watan Satumba. Ambaliyar ta wanke amfanin gonaki da dama tare da rusa gidaje, abin da ya raba mutane da yawa da muhallansu. Alhassan Bala ya duba mana halin da ake ciki a sassan ƙasar.
Babbar hanyar mota ce da ta haɗa garuruwa da dama a jihar Jigawa, amma a yanzu ta zama hanyar ruwa biyo bayan ambaliyar ruwa da ake fama da shi a jihar. Wannan ambaliyar ruwa ta shafi gidaje da dama a ƙauyen Rungumau da ke Dutse, babban birnin jihar ta Jigawa. Hukumomin jihar dai sun ce sama da mutane 40,000 ne suka rasa matsuguni sanadiyar ambaliyar ruwan, inda da damansu suke rakuɓewa a makarantu da sauran gine-ginen gwamnati. Sama da mutane 30 ne suka mutu a jihar. Kusan a kowace shekara a baya-bayan nan jihar Jigawa ta kasance cikin jihohin da suka fi fuskantar ambaliyar ruwa mafi muni a Najeriya. A jihar Zamfara ma ambaliyar ruwan ta yi barna sosai, musamman a ƙananan hukumomin Anka da Gumi da Talatan Mafara, inda sama da mutane 32,000 suka rasa matsugunai, 13 kuma suka rasa ransu. A jihar Sokoto kuwa mutane sama da 39,000 ruwan ya raba da gidajensu, musamman a ƙananan hukumomin Tureta da Shagari. Ambaliyar ruwan ta yi mummunan barna a garuruwan Azare, Gamawa da Zaki na jihar Bauchi, yayin da ruwan ya karya gadojin wasu manyan hanyoyi da suka haɗa jihar da wasu jihohi. A jihar Neja ma an samu mummunar ambaliyar ruwan wacce ta shafa gonaki da dama, yayin da gidaje da dama suka rushe, abin da ya sa mutane sama da 28,000 suka rasa matsuguni. Jihar Kano mutane 25 suka rasa ransu. Haka zalika a jihar Bayelsa ma mutane 25 ne suka rasa ransu sanadiyar ambaliyar ruwan. Ya zuwa yanzu dai ambaliyar ruwan ta fi shafar yankin arewacin Najeriya a cewar hukumomi, duk da cewa an samu a wasu jihohin kudanci kuma akwai hasashen za su iya samun nasu nan gaba. Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta ce sama da mutane 160 suka rasa ransu ambaliyar ruwan ta bana a ƙasar. A cewar hukumar ta NEMA, wannan ambaliya dai kamar somin taɓa ce, domin har yanzu ba ma a buɗe madatsun ruwa ba waɗanda yanzu haka suke gab da cika da batsewa, yayin da ake sa ran ƙarin ruwan sama a kwanaki masu zuwa. Shekara da shekaru dai ana samun mummunan ambaliyar ruwa a mafi akasarin jihohin Najeriya, wanda hakan ke sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar. To sai dai masana na ganin rashin samar da matsuguni ga waɗanda ke guraren da ke iya samun ambaliyar ruwan na cikin abin da ke haddasa ci gaba da samun asarar rayukan. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.